Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Kuma za ku aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A yau ma filin namu muna tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum, fatan alkhairi zuwa ga malam, Allah ya ƙara girma. Malam, wanda ake bin sa azumi bai san adadinsa ba, idan Allah ya shirye shi zai iya yin azumin nafila?
To, mutumin da ake bin sa azumi bai san iya abin da ake bin sa ba, akwai magana guda biyu a kansa, ba ma maganar lafilan ba tukunna. Na farko dai, rama wancan azumi da ake bin sa. Idan zai iya ƙiyastawa ya ga cewa azumin nan na shekara 2 ake bi na ko shekara 3, to ana buƙatar ya rama. Idan kuma ya zama ba zai iya ƙiyastawa ba, kawai dai ya san ana bin sa azumi, to sai ya je ya rama gwargwadon iya abin da zai sami yaƙinin ya rama azumi. Wannan ita ce magana ta ɗaya. Magana ta biyu ita ce, ana bin sa azumi amma ba zai iya yi ba kwata-kwata. Shi abin da ya sa dama ya kasa yi kasala ce da wato sakaci da shauransu. Yanzu ma in ka ce ya yi ma sake hakan za a kuma yi. To wannan wani abu ne daban. Ya yi istighfari ga Allah, ya nemi gafara, ya tuba, ya kuma ɗaura niyyar ba zai sake komawa kan wannan matsalar da ya faɗa kansa ba. Azumi na gaba ya tabbatar cewa ya yi azumi yadda ya kamata ba tare da wani abu ba, tare da kuma neman gafarar Allah akan wancan abubuwan da ya yi na baya na saɓon Allah, na rashin yin azumi da ya yi ba. To wannan idan haka zai iya yi sai haka. To wannan ita ce magana ta biyu kenan. A tambayar ka kuma zai iya azumin lafula, babu wani laifi. Ana bin ka azumin farilla, ana kana da wacce matsala, zaka iya azumin lafula. To amma tunda zaka iya na lafula, kai na farilla mana. Ai da kai na lafula kwanda kai na farilla. Kai ta yi na farilla, kai ta yi duk sanda ka ji kana sha'awar kai azumi to kai na farilla. Duk sanda kana sha'awar kai azumi to kai na farilla. To in kai haka ya fiye maka akan ma wato kai na lafula. Amma dan kai na lafulan ba wanda zai ce kai ba a karɓan na lafula naka. Ba wannan maganar ake ta rashin karɓa ko da karɓa ba. A'a, magana ake yi dai ta biyan bashi. Ka biya bashi ya fi kai lafula. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Ina da miji sai ƙaddarar rabuwa ta sa muka rabu da shi. Yanzu kuma wani ya fito yana neman aure na, iyayensa sun hana shi ya aure ni. Dan Allah malam, a yi jan hankali ga iyaye masu hana 'ya'yansu abin da suke so.
To wannan ba daidai ba ne ba. Idan ɗa yana son zai auri wata, iyaye su tsalle su dire su ce ba zai aura ba. To amma ba wannan za mu kalla ba. Abin da za mu kalla, me yasa suka ce ba zai aure ki ba, shine dalili. Ke yanzu ke kika ba mu labari, wataƙila inda iyayen ne za su faɗi labari za su faɗi wani dalili. To in akwai dalilin da yasa suka ce ba zai aure ki ba, to wataƙila suna kan daidai. Kaga ba za mu yi musu hukuncin su kai tsaye mu ce ba su kyauta ba sun hana shi aure ki. In kuma babu wani dalili, lafiya lau, haka kawai su ne suke so kawai su cizguna masa su ce ba zai aure ki ba. To wannan abin da suka yi ba daidai ba ne ba. Suna ƙoƙari ne su kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda manzon Allah shi a karan kansa ya yi aure, ya yi umarni a yi aure, an aura, an zo an ba shi labari, ya tabbatar da wannan aure. To kaga ashe kenan ka zo ka kare kai mahaifi, uba ko uwa, ki ce ba za a yi aure ba, wannan ba daidai ba ne. Akwai iyayen da zaka suna cewa yaron ɗansu ba zai aure ba, bai isa mata biyu ba yanzu, ai kaza kaza. Ba wani magana isa mata biyu. Wanda ya isa mace ɗaya ya isa guda biyu, wanda ya isa biyu ya isa uku, wanda ya isa uku ya isa huɗu, duka ɗaya ne. Wannan shine da ciyarwa Shine mai riƙe su, shine mai kula da su, shine zai ga zai iya kula da biyu ko uku ko huɗu ya yi ko ba zai iya ba. In ba zai iya ba sai ya bari. To wannan shine abin da ya kamata iyaye su kalla ƙwarai da gaske wajen wannan akan wannan. Saboda haka ku ji tsoron Allah iyaye, ku bari ya aure ta. Allah ya sanya alkhairi a ciki, kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya sa su yadda ya aure ki. Na'am.
Amin. Assalamu alaikum malam. Idan na kawo abinci kaɗan Assalamu alaikum malam. Idan na kawo abinci gidana, duk lokacin da matata ta dafa, idan muka ci bayan mun ƙoshi, ragowar sai mu fita mu ba wa mabuƙaci. To malam, duk ranar da ya kasance na kawo abincin kaɗan, sai ta ce ba za ta yi amfani da shi ba, wato ba za ta dafa ba, saboda ba zai ishe su su ci ba har su bayar. To malam, idan na ƙyale ta na ce kar ta dafa tunda ba za ta iya haƙuri da kaɗan ba, na yi laifi?
A'a, ai ba hujja ba ne ba dan an kawo miki abinci wai ki ce ba za ki dafa ba, bai isa ku ci ku ba wani ba. Ba dole ba ne sai an bayar. Dole ne ka ciyar da gidanka, ba dole ba ne sai ka bayar sadaka. Idan ya isa a ba da sadaka. Allah maɗaukacin sarki ya gaya mana a cikin Ƙur'ani, wa yas'alunaka ma za yunfiqun qulil afwa. Suna tambayar ka me za su ciyar, ka ce musu ragowa za ku ciyar. To in bai ragu ba fa babu wani hukunci a kanka. Haka in bai ragu ba ba dole ba ne sai ya ragu ka bayar. In kuma ya ragu alhamdulillah, in bai ragu ba babu wata matsala. To da haka dan me zaki faɗa cewa wai ke an kawo miki kaɗan bai ragu? To iya ƙarfinsa kenan ya zaki? Idan samunsa kenan ya zaki? Kuma ko da ma abin nan ne ma zai ragu, yana da ƙarfi ma da wadata, iya wanda ya kawo ba shine zaki ba. Radda aka samu ki bayar, radda ba a samu ba wanda suke baiwa ɗin su yi haƙuri su ma. Haka rayuwa take, kai ma ba yadda kake so kake samu kullum ba. Saboda haka a yi mata nasiha, a nuna mata yadda rayuwa take, insha Allahu za ta gyara. Muna fata Allah ya taimaka.
Amin. Assalamu alaikum malam. Idan mutum yana sallah ya yi sujjada, ya halatta ya yi addu'a da Hausa ko kuma bai halatta ba?
To ya halatta ka yi addu'a da Hausa kamar yadda ɗaya daga cikin maganganun malamai suka tabbatar a cikin sallah mutum zai iya yin addu'a da yarensu. Don Manzala sallallahu alaihi wasallama abin da ya gaya mana cewa ya yi idan ɗayanku ya yi tahiya falyataharra ma a'jabuhu min addu'a'i, ya kirdaji abin da ya burge shi na addu'a ya yi. To kai kuma addu'an nan abin da kake so ka roƙa jarabawa kake so, ya Allah ka sa in ci jarabawa. Baka san jarabawa ba da larabci, baka san ci ba da larabci. Ya Allah ka sa a ɗauke ni a makaranta, Allah ka sa matata ta haihu lafiya, Allah ka sa wance ta aure ni, dan burinka kenan. Allah ya sa wane ya aure ni, burinka kenan. To kai baka san ya za ka yi ka faɗi wannan da larabci, kai ba balarabe ba ne ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba zai ɗora ma abin da ba za ka iya ba. Gashi dai an ce ka yi kuma ka kasa, kai ba za ka iya ƙuƙƙulla ka faɗa ba. To ka yi zugurum. Saboda haka sai ka roƙi Allah subhanahu wata'ala da Hausa. Abin da ba a so ka fito da wata hira ko da wasu kalmomi na wasu zantuttuka ko wani labari a cikin addu'a taka da Hausan ka kana ba da wani labari, wannan ka lalata tsarin ka kenan. Amma dai Allah ka sa, Allah ka samu dace, Allah ka sa a ɗauke ni yayi. Amma ya ka ce ya Allah jarabawa za mu yi rana kaza, za mu shiga jarabawa, za a yi kaza, wannan ba za ka yi ba. To ka shiga zance kenan. Amma ya Allah ka sa in ci jarabawa, ya Allah ka sa ta aure ni, ya Allah ka sa in samu kuɗi, ya Allah ka sa in haddace Alƙur'ani, ya Allah ka sa duk wannan wani abu ba wata matsala a cikinsa. Saboda haka za ka iya yi. Allah ya taimake mu. Akwai malaman da suke ganin ba za a yi ba da Hausa, amma sun ɗan matse abin sosai don su kansu suna ganin cewa to wanda bai iya larabcin ba ya zai yi, in ka tambaye su wannan ba za su yi baka amsa ba. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani.
Zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, na yi aure sati na 3 na tafi Saudiyya. Dama malam bana son mijin, mahaifina ne yake son auren. Malam cikin sati 3 nan na samu ciki, tunda na taho har na haihu shekara 1 mijin bai taɓa nema na ba. Bayan na haihu na daɗe kafin ya neme ni. Malam ni kuma tsakanina da Allah bana son shi. Malam yaya matsayin zamanmu yake tunda baya nema na, tunda baya nema na, ina Saudiya shi kuma yana Najeriya. Malam menene matsayin hukunci na? Wasu lokutan kuma ina kiran shi, idan na kira shi sai ya dinga faɗa min baƙaƙen maganganu.
To maganar cewa kin yi aure sati 3 kin tafi Saudiya, dama ba kya son miji, kuma kin samu ciki a sati 3 kuma ba kya son sa, ƙarya ne. Domin ba yadda za a yi macen da ka aura ba ta son ka a sati 3 ta samu ciki. Wannan ya saba da waƙi'i da kuma wato abin da yake gudanuwa na yau da gobe. Wannan shine magana ta gaskiya. Ke dai ki ce kin yi aure dama can bai kwanta miki a zuci sosai ba, ko kuma a'a kin je maka kin ga wani wanda kike so, kina son ki tungule auren ki auri wani a can wanda kika ga yafi wancan. Amma abin da yake tabbatar da rashin gaskiyar maganar ki shine kin samu ciki a sati 3 kuma a ba kya son sa. Ai in ba kya son sa ma ba za ki zauna ba, ana aje ki a gidan za ki fita, kin gudu kenan. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma gashi kin ce kina kiransa, ba kya son sa kike kiransa a waya, ko kin ce in kin kira yana gaya miki baƙaƙen maganganu, amma ba ki daina kiransa ba, a kina son sa kenan. Shi kuma da yake gaya miki baƙaƙen maganganu ba dole ya gaya miki baƙaƙen maganganu ba. Kin auri mutum, kin gudu Saudiya, ki sha madara, ki sha zaƙi, ki sha maiƙo, ki sha daɗi, kina can, sai kin bar shi a nan a wahale, a ƙoje, A takure, kuma kin kidawa sama da shekara. Tsakani ga Allah, ki ji tsoron Allah. Shekara sama da shekara kin kidawa. Dan me ko ni kika kira ni daga wayar, me zan yi? Me amfani daga wayar? Ko kina turo da kuɗi, ai biki turo da kanki ba. Haka sai kin kawo kanki tukunna. Mutukar kina son ai aure, to ki dawo kanki. Kuma ba kiya son aure, sai ki bi hanyoyin da kika san an bi an ɗaura aure, sai abu wannan hanyoyi sai aka raba aure. Amma dai ki tsoron Allah. Dan da yawa 'yan maka ko irin wannan da kuke tafiya har kuke mace kuna tare da ita a nan, ka dan fita ma kwari, in ta tafi maka ta dan gyagije, ta dan samu 'yan kuɗi, ta warware, ta ga ta dan abun nan, kawai sai ga tana ma wani kallon haka haka. A can sai ta samu wani takare takare haka dai gahi nan yake nan, sai ta tungule auren daga nan, sai a sake ɗaura mata wani a can gurin. Me isa kuke yin haka? Da Allah ku rinka mutunta aure, ku rinka mutunta mutanen ku. Wannan shine abin da ya kamata. Dai da ke ganin kin fi ƙarfin mijin naki, ki haƙura ki dawo ku zauna. In Allah ya yarda sai ku samu albarka a can. Wancan kuma aure ne na kowa ya zo, kowa ya zo. In ma an yi shi wannan watakila ba lallai ba ne ya daraja kamar yadda wannan yake yi. Saboda haka ki ji tsoron Allah, Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, na ji mutane sun ce idan mutum ya yi aure, irin rakiyar ango da abokai suke yi suna musu nasiha, na ji an ce haramun ne. Malam, menene gaskiyar hakan?
To, rakiyar nan ne na farko ba addini ba ne, ba addini ba ne ba. Tunda ba addini ba ne ba, akwai yiwuwar a kalli abin a ga ya sa al'ada ce. Al'adar ta saba da musulunci ko ba ta saba ba? Al'ada ce wadda ba ta saba da musulunci ba, sai in an yi haram a ciki. Misali, angwaye sun rako ango, an shigo ɗaki, an tadda amarya cikin hijabi a lulluɓe, ta sun koyar da kanta, ba ta ga fuskar su ba, ba su ga fuskar ta ba. Tana zaune a gefe ɗaya a lulluɓe abinta. An yi nasihar da za a an tafi, wannan bai saba shari'a ba. Amma su shigo su ganta da 'yan rigar bacci, ko su ganta a tsirara tsirara haka, ko kuma a kama zance, ko ana tafawa ana ce ai Allah ya yi kun gani kaza, to wannan ya saba shari'a. To in aka yi irin wannan ya zama haramun. Amma dan tana zaune a gefe ɗaya babu wani abu. An samu lokacin sahabbai, sahabbai sukan shiga gidajen 'yan uwansu ko kuma abokansu, sukan matan ma su yi musu hidima, kamar yadda ike wato kamar yadda Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo cikin littafin sa na Adabuz Zifaf da kuma shauran gurare daban-daban. Saboda haka ba laifi ba ne hidima ga mace ko ta mu'amala da abokan miji, mutukar akwai hijabi, akwai lulluɓe jiki, akwai kuma magana wadda take ta dace da haka. Saboda haka wani al'ada ce, idan al'adar wajen ku kawai shigowa ake a nasiha shikenan. Amma dai na san ba dan nasiha ake zuwa ba, ana zuwa ne dai kawai kamar a wani hole, kamar a wasu abubuwa, wasu lokuta ma wasu mugayen maganganu suke yi na batsa ma za ka ga wasu suna yi maganganu na sakin baki. To in dai irin wannan ne bai halatta ba. Amma in dai magana za a yi mai kyau kamar ko da kuce nasiha ce, to in nasiha ce da gaske alhamdulillah ba matsala. Allah ya taimake mu. Na'am.
Addu'a da fatan alkhairi a gare ku. Sunana Hajiya Nana daga ƙasar Saudiyya. Malam, na ji kamar ka ce ba kowace sallah ce ake karanta Fatiha da sura ba. Malam, don Allah ina so a ƙara faɗakar da ni saboda kowace sallah idan na yi Fatiha da sura nake karantawa. To malam, raka'a biyu zan karanta Fatiha, raka'a biyu in karanta Fatiha da sura, ko kuwa ya zan yi?
To ba haka ba ne ba. Abinda na faɗa wancan shirin namu ne na faɗa cewa ba kowace sallah ce ake karanta Fatiha da sura ba. Abinda nake nufi kamar raka'atanil fajri, a mazhabin Malikiya Fatiha kawai ake yi, saboda sun dogara da hadisi na Imam Bukhari, hadisin na Aisha da manzo Allah, ko ce hadisi na da ke cikin Muwatta Malik da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na Aisha take cewa yana yin sallah raka'atanil fajri da sauri, ma'ana da gaggawa ba tare da ya tsaya ba. Wani lokaci har ina cewa ka kwa karanta Fatiha. To da wannan su sai mazhaba suka ɗauka cewa in mutum ya karanta Fatiha ma ya isa. Saboda haka raka'atanil fajri in ka yi Fatiha a raka'a farko, raka'a ta biyu ma Fatiha ba kai sura ba, ta yi. Ita ce nake nufin ba kowace sallah Fatiha ba sai an yi Fatiha da sura ba. Amma sallolin farilla, azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, kowace ana karanta mata wato Fatiha a cikinta. Illa dai a raka'a farko azahar da la'asar Da magariba da insha'i da asuba, kowace raka'a biyun farko ɗin nan za ka karanta Fatiha da sura. Raka'a biyun ƙarshe ka karanta Fatiha ma ta isa. To wannan shine abin da nake magana, amma ba wancan nake nufi ba. Allah ya taimaka.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayan ku akan lamba 08096399266. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda suka sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, Ahmad Suleiman, ne Khadija Ahmad Tayi nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.